Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Masu bibiyan mu a wannan channel ɗin mai suna M Sani Sufi TV, waɗanda ba su danna mana subscribe ba, muna roƙon ku dan Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau za mu gabatar muku da wani application. Wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci kuma zai yi matuƙar burge ku. Za mu nuna muku yadda ake cire hayaniya ko iska a bidiyo ko waƙa ta hanyar amfani da wannan application. Za mu nuna muku yadda za ku sauke wannan application da kuma yadda za ku yi amfani da shi a sauƙaƙe. Kai tsaye za ka shiga Google Play Store. Bayan ka shigo Google Play Store, za ka zo wajen kwandon searching ɗin, za ka rubuta kamar yadda kuke gani, ga sunan application ɗin nan. Sunan application ɗin shine Audio Video Noise Remover. Sai ka sauke shi akan wayarka. Bayan ka rubuta Audio Video Noise Remover, zai watso maka wannan fuskar kamar haka. Bayan ya watso ma wannan fuskar kamar haka, kamar yadda kake gani, sai ka zo ƙasa, ka zo ƙasa, ka zo ƙasa, daidai nan wajen. Wannan shine application ɗin. Ga yanan kun gani, kamar yadda kuke gani, ga sunan application ɗin nan, Audio Video Noise Remover. Wannan shine sunan application ɗin, nan kuma shine logo na application ɗin. Yadda duk inda ka ga application ɗin zaka iya gane shi, ga logon shi, ga kuma sunan shi nan a rubuce. So wannan application ɗin shi zaka sauke akan wayarka. Wannan application ɗin da kake gani shi zaka sauke akan wayarka. Yana da matuƙar sauƙi kuma ba shi da wahala, za ka yi amfani da shi a sau. To kamar yadda kuke gani, application ɗin gashi nan, mu dama mun riga mun sauke shi, yana kan wayar mu, shi yasa ya nuna mana haka. Amma da ba mu riga mun sauke shi ba, da muka taɓa application ɗin zai nuna mana zai fara downloading, zai fara downloading. Kai ma idan ka riga ka sauke haka zai nuna maka, idan kuma baka riga ka sauke ba zai nuna maka downloading. Bayan ya gama downloading, in ya nuna maka kamar in ya watso ma wannan fuskar kamar haka, sai ka shiga open, ko ka shiga open ko kuma ka koma kan wayarka sai ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi zai watso ma wannan fuskar kamar haka. Za ka ga ga zaɓuɓɓuka nan guda biyar, guda biyar kamar yadda kake gani, ga su nan: ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kai wannan na biyar ɗin nan na saman nan shi za ka shiga, kai da kake so ka cire dukkan wata hayaniya a bidiyo naka ko kuma waƙa, audio ne ko MP3 da kake jin wata hayaniya a ciki, ko kuma 'yan ƙananan saututtuka da kake ji suke damun duk wani bidiyo da za a yi, ko kuma waƙa na audio, ko kuma ko ma menene dai. Idan dai har kana so ka cire dukkan wata hayaniya sai asalin muryar da kake so, so a nan wannan zaɓin na sama shi za ka shiga. Bayan ka shiga wannan zaɓin na sama zai watso maka wannan fuskar kamar haka. Bayan ya watso ma wannan fuskar kamar haka, za ka zo nan sai ka taɓa OK. To kamar yadda kuke gani, bayan ka taɓa OK zai watso maka wannan fuskar kamar haka. Bayan ya watso ma wannan fuskar kamar haka, za ka ga zaɓuɓɓuka guda biyu, nan bidiyo, nan kuma audio. In audio kake so ka cire ma wannan hayaniyan da iska da duk wani abu da kake so ka cire sai ainihin muryar da kake so, sai ka taɓa nan wajen audio ɗin nan, gashi nan kana gani. In kuma bidiyo ne kake so ka cire dukkan wata hayaniya a bidiyon da ka yi, ko ma fim ne ko ma menene, in dai ya shafi bidiyo, za ka zo nan wajen bidiyo, za ka zo nan wajen bidiyo kamar yadda kake gani. Wajen bidiyon nan, in a bidiyo ne kake so ka cire ma hayaniya da duk iska da komai da komai da kake so ka cire a bidiyon ka, to nan wajen da aka rubuta bidiyon nan, wajen blue rubutu, nan za ka shiga. Bayan ka shiga, bayan ka taɓa wajen da aka rubuta bidiyo kamar yadda kake gani, zai watso maka abubuwan da suke cikin wayanka, ga su nan kamar yadda kuke gani. Bara mu je mu ɗauko wani ɗan ƙaramin bidiyo domin mu nuna yadda ake amfani da shi wannan application ɗin.
Kamar yadda kuke gani, ga bidiyoyin mu nan. To, bara mu je mu ɗauko wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani, bara mu je mu ɗauko wannan bidiyon. Gashi nan wanda kuke gani, bara mu ɗauko shi.